Ba za su iya sanya tufafi waɗanda suke na isa ba, tufafi kyawawa dai wanda dai suke su ne dai na isa, to sai ya rinka sa irin tufarsu don kar zuciyarsu ta kare, ya zamanto shi ya fito daban, a kowa ga irin tufar da yake sawa, shi kuma ya sa a tufa ta kasaita. La'alla kun ga shi ne yake sa ake zuwa da ideyar a yi school uniform. Ko mata ne ma, musamman mata masu makarantun matan aure, sai a ce su je da, sai a je su je da uniform, saboda in ba haka ba sai fitina. Mata za su kwalliya wanda za a sa malamin in zai amsa tambayar ta ma da yan murya zai amsa, ya san wannan hajiya ce. Kuma waɗansu in sun ga irin waɗanda ake zuwa sai su ce, a wannan ba irin makarantar mu ba ne, ba za mu je ba. Wai kamar wani wai an ce, ma Nura kai kake ba labarin ko? Wai ya shiga addini da sau za a kai shi masallacin Alfurqan, wai sai ya ce, a kowa da kowa ne yake zuwa? Ya ɗauka wai sai masu mota. Ya ce a kowa da kowa ne. To Shekul Uthaymeen ya ce idan mutum yana cikin mutane waɗanda suke masu matsakaicin hali, to shi ma sai ya sanya sako da kansa, ya sanya kaya irin nasu. Ya ce in yi haka, ya haka don kada ya rinka yin alfahari da fariya a kansu. In yi haka zai samu lada mai girma. Amma idan ya zamanto mutane cikin mutane da Allah ya ni'imta musu, kuma suna sanya tufafi waɗanda suke kyawawa masu kima, amma ko ba na haramun ba, to abin da ya fi shine ya sa cifa irin nasu, domin Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Ka je wajen taro, an kira ka taro, kowa za ka gan shi tsaf-tsaf, za ka gan shi tsaf-tsaf, ya yi shiga dai ta kamala, kai kuma abin nan sai kuma abin sai ka sa alawayyo, ko kuma ka sa wando da taguwa, ba doguwar riga ba ma, taguwa. To kaga irin wannan, kuma kai haɗin gambiza. To a'a, sai kai ma ka sa dan saboda ka kiyaye wannan hadisin, kuma saboda wato ka tsare mutuncinka, saboda ka tsare mutuncinka.
Malam, irin wannan ne ke idan mutum ya je kamar ya je ƙasashen waje, to a misali malami da aka ce zai huɗuba, kuma amma can kowace ita ce shi ne ba da mutunci.
Wallahu a'lam. Sai ya sa irin nasu.
Ya saka hula.
Idan ya zamanto cewa haka shi zai sa su karɓi addini. Ai Ibn Taymiya yayi magana akan wannan. Idan haka shi zai sa su karɓi addini. Amma yanzu ai kamar yanzu a ƙasashen Larabawa, a ƙasashen Turawa ɗin ma, inda aka ce liman ne, ai liman yana shiga ta daban. Musamman sallar Juma'a, da ga yin shigarsa ta daban. Amma abin nan, wannan zuwan da na yi ƙasar Sweden, da na samu wani masallaci, da aka kira sallah, za a yi sallah, wanda ya wuce zai sallar direba ne, direban taksi ne, kuma direban taksi yana da uniform ɗinsa na taksi. Haka ya wuce ya sallah kuma da kira'a kyakkyawa da tajwidi, amma direban taksi ne. Shine limamin masallaci. Amma an a sallar Juma'a ne sai ka ga za su shiga, za su sa doguwar riga irin dai ta al'adarsu. In 'yan Khalij ne su sa doguwar riga, su sa kutura ko kuma su sa hula kawai. Yawanci ba su cika sanya kutura ba, sai su sa hula kawai. Na man bala.
Ana gafarta malam.
Na'am.
Mutum ne zai zo sayayya wajena. In ya zo zai sai kamar abu na 150,000. Sai ce da Allah a receipt ɗin rubuta masa 100,000. Hakan laifi ne? In laifi ne, ni ne mai laifi ko shi ne mai laifi?
A kai ne duk kun yi laifi, saboda ka taimaka masa a cikin sabo, ka taimaka masa a cikin ƙaryar da ya yi. Don ƙarya ya yi, zai wataƙila zai je ya claiming sama da haka ne, ko kuma zai je ya cinikin murabaha, ya yi cinikin murabaha, ya yi alguzu, ce ai ga receipt, ka taimaka masa akan sabon Allah.
Sai kuma shigar da ake magana wacce ake cewa bai kamata mutum ya yi ta bambanta kansa da sauran mutane ba. Akwai wani bawan Allah da aka yi Barau kwalar shehi, irin shigar da yake, to kamar wannan irin wannan shigar
Shine ai thiyabul, shine ai Eh, thiyabul shuhra ba a so, ba a so, cuta ce.
bambanta da mutane.
Ai ba shi ma, akwai ma wanda zaka ga sun shahara da malinta ko kuma suna da'awar salaha, masu ibada, sai ga sun sa ko kuma kullun kore zai sa kore kawai. Ga ko mun yi karatun tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ga kore, mun ga ja, mun ga fari. To mutum ya lizinci guda ɗaya don ya shahara da ita, to wannan shine ba a so. Libasu shuhra. Alaikum assalam. Na'am, na'am, eh, a ci gaba da tambayar. Na'am, liman.
Zama a kan fatar dabbobin daji.
Eh, yan me? Yan lifidi. Eh. Fatar damusa? Ina suka samu fatar damusa? Ah. Na'am. Wannan thawbu shuhura ɗin nan, dama yawan wannan hadisin nake nema, hadisin Ibnu Umar: man labisa thawba shuhratin albasahu Allahu yawm al-qiyamah thawba madhallatin talhabu fihi an-nar. Wanda ya sanya tufa ta shuhura, ranar alkiyama Allah zai tufatar da shi tufar kaskanci da wuta za ta ringa ƙonuwa, da zai ringa ƙonuwa, da wuta za ta ringa ƙonuwa a cikinsa. Alaikum salam. Na'am.
Farko akan wannan tufafin, shi tufafin alhariri, misali tufafin an sa shi da amma ɗan wani gefe aka ɗan yi ado da alhariri na ado.
Na'am. In dai idan to malamai suna da tafsil akan wannan, sukan ce wai gwargwadon albagla, amma na menene amfanin sanya alharir ɗin? In dan ado ne, kaga ba zai halatta ba. Sai idan ya zamanto cewa, alal misali, in tufar ba za ta iya gyaruwa ba sai da alharir, to a nan wajen dan kar ya zamanto an tozarta dukiya, sai a amfani da shi. Amma in dan ado ne, zai zamanto ya shiga cikin wancan hanin. Na'am.
Tambaya ta biyu, mace ce take za ta rama azumi na Ramadan da ba
Eh. Za ta rama azumi.
Na bara ba.
Eh.
Sai mijinta ya ce sai ta nemi izinin sa.
Na'am.
Ko za ta nemi izinin sa ko za ta ɗauka kai tsaye? Kamar yadda su za
A ba za ta nemi izininsa ba. Shi za ta nemi izininsa akan azumin nafila, amma azumin farilla ba shi da ikon ya hana ta.
Kuma ya ce wai ko sai ta ciyar wani.
Na'am.
Wai saboda ba ta sanar da wannan Ramadan ba, sai take so ta rama, kuma ya ce wai sai ta ciyar. Duk da ta rama. Shi ne ta ce a tambayar mata.
A'a, ba za ta ciyar ba sai in ta yi jinkirin ramawa har wani Ramadan ɗin ya zo. To shine a bisa a ƙauli a mazhaban Malikiya, in ta rama kuma za ta ciyar da kowace rana. Amma in wani Ramadan ɗin bai kewayo ba, ba za ta ciyar ba. Eh. Eh. Na'am.
Amma sai ka ba
Ka ce shi yanzu malam a razan baka taimaka masa ba. An kici ƙwarai da gaske. Ai abin da ake so kar ka taimaka, ai a lokacin nan wa'azi za ka yi masa. Eh. Na'am. Na'am, Muhammad.
An ce an hana a yi aikin ma'ana an hana a zauna. Amma da za ga yawanci misali za ga wani za ga an yi su da irin fatar su. Kuma suka za ka zauna da
A wannan sawa, ai zama a kai daban da sawa. Zama a kai ya zamanto, ai kasan shi wannan kasaita ne.
Amma dan ka sa a jikinka ai, dan ka zauna ai ba ka zauna. Yanzu mun za a ci mutum ya zauna akan wando, sai a ce ya zauna da wando. Yes. So, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai iyalin wazirin Ringim za a yi musu aiki, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Yar uwarta ma ita ma za a yi mata aiki a Misra, muna roƙon Allah ka bata lafiya. Akwai wata daga cikin yar uwa wadda take bibiyan majalisin mu gabaki ɗaya, Allah ya azurta ta da yaro kuma yana fama da rashin lafiya, an kai shi ICU, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka bashi kyakkyawar rayuwa, Allah ka sa shi ya zamanto sanyin idaniya ga iyayensa. Allah ka yaye mana masifun da suke fuskantar mu a wannan al'umma. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah, 'yan ta'adda da suke nema su shigo wannan jiha tamu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka sanya mana garkuwa da kariya daga gare su. Allah ka tsare wannan jihar tamu da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka yi mana maganin su. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.